Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan yau ne farkon fara zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure mana kai mana subscription domin samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu bom ya fashe a cikin kasuwa a jihar Taraba. Majiyar ta shaida mana cewa bom ɗin an dasa shi ne a cikin kwalba, kwalbar giya. Empty kwalbar giya aka dasa bama-baman a ciki, ana tsaka da cin kasuwa bom ɗin nan ya tashi, wanda ya yi sanadiyar jikkatar mutane da yawa, sannan kuma wasu sun rasa rayukansu a wannan gari na Taraba. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan masifa kala-kala ina za ta je da mu? A kan hanya an kama ka, ka fito ka shiga kasuwa an dasa maka bom. Amma majiyarmu ta tabbatar mana da cewa shugaban 'yan sanda ko kuma mai magana da yawun 'yan sanda na wannan jiha ta Taraba ya tabbatar da manema labarai cewa sun haɗa komai kuma suna kan bincike domin gano waɗanda suka aikata wannan mummunan hari. Ana cikin haka katsam sai gashi kuma a jihar Kaduna jirgin saman yaƙin sojan Najeriya ya yi haɗari, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojoji guda biyu direbobin jirgin nan. An tabbatar da wannan jirgin yana koya wa sojoji ne training domin yaƙar 'yan bandit da kuma mahara, kidnappers da sauransu. Ana cikin haka kuma dai katsam sai ga mahara sun gungun mahara kuma sun kai wani farmakin a cikin garin Niger, a wani ƙauye wanda suka rugurguza mutane, suka kashe al'umma, suka ci karensu ba babbaka suka tafi. Ba a daɗe ba kuma sai ga wani tarin maharan kuma sun kai hari a cikin garin Katsina. A cikin Katsina, wato a local government ɗin Huntuwa, a wani ɓangare na cikinta, wanda a nan ma dai suka yi awon gaba da mutane kuma suka kashe bayin Allah. Wannan masifa sai dai mu roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen ta, ya mana maganinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.